Masu kallon mu, barka da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na rahotanni daga jihohinmu. Shi wannan shiri shiri ne wanda wakilanmu a jihohin ƙasar nan ke aiko mana da rahotanni na musamman kuma waɗanda suka shafi rayuwar bil'adama.
Mutum 300 da wani abu, gaskiya mun ji daɗi, wannan abun farin ciki ne.
Ga wannan aikin in ka tsallaka can ai ba iri ɗaya ba ne.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi muka ji ba.
Mu ma muna ta ƙoƙarin mu ga mun tabbatar da hand sanitizer ta isa ko ina da ko ina.
Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da muke ganin cewa insha Allahu zai taimaka wajen kare communities ɗin da suke nan around wannan area ɗin.
Don haka sai ku biyo ni domin jin abin da shirin na wannan mako ya ƙunsa. Amma kafin nan, bar mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
Standard Voice Television ku ne farko, ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, arewa ku ne farko.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ni ne mataimakin gwamnan jihar Kano, sannan kuma ni ne kwamishina na ma'aikatar gona na jihar Kano. Kuma ina daga cikin wanda suke masu kallo da kuma sauraron Standard Voice TV. Shirye-shiryensu suna ƙayatar da ni sosai, kuma ina ƙaruwa don suna ilmantarwa kuma suna fahimtar da mutane, kuma mun gamsu da cewa suna kawo labarai masu inganci ba tare da wariya ko kuma bambance-bambance ba. Saboda haka ina kira ga al'umma su zamana masu kallon wannan wato gidan talabijin na Standard Voice TV.
Ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, arewa ku ne farko.
Taken mu cike gurbin da aka bari. Standard Voice Television, wa'azantarwa bisa tsari.
To madalla. Sunana Rahma Ibrahim Dosara, kuma ni ce zan riƙa gabatar muku da wannan shiri. Shirin namu na wannan mako zai soma da jihar Zamfara, inda ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi ta ba da shelar kammala ginin ƙananan asibitocin nan da gwamnatin jihar ta yi alkawarin ginawa a kowace mazaɓa daga cikin mazaɓu 147 da ake da su a wannan jihar. Don haka bari in ja gefe in barku da Samira Ibrahim domin jin bayani a rahoton nata.
An kammala ginin ƙaramar asibiti ta garin Dosara, ɗaya daga cikin ƙananan asibitocin da gwamnatin Bello Muhammad Matawallen Maradun ke ginawa a dukkanin mazaɓu 147 na jihar Zamfara, ta samu kammaluwa a garin Dosara da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Wannan asibiti na ɗaya daga cikin asibitocin da aka gina a dukkanin mazaɓu 147 na ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara. An gina ƙananan asibitocin guda-guda a kowace mazaɓa wanda gwamnatin Bello Muhammad Matawallen Maradun ta yi domin kula da kiwon lafiyar jama'a daga tushe. Gwamna Bello Matawalle, wanda ya yi wannan jawabi ga gidan talabijin na Standard Voice ta hanyar kafar sadarwa ta zamani, ya ce an ƙudurci a rage wahalhalun da jama'ar da ke zaune a karkara suke fuskanta a fannin kiwon lafiya, abin da ke sa wani lokaci sai sun yi tafiya mai nisa kafin samun magani. Kuma an gina waɗannan asibitoci ne da nufin shawo kan yawaitar mutuwar mata a wurin haihuwa a jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa mutanen karkarar yanzu za su samu damar samun kulawa ta fannin kiwon lafiya a cikin sauƙi. Hakanan ya bayyana cewa ba da jimawa ba za a kammala gina wasu asibitoci 14 na mata da ƙananan yara a kowace ƙaramar hukuma a jihar domin ƙara bayar da kulawa ga mata da yara, ba ma kamar a fannin mata masu ciki da kula da lafiyar ƙananan yara. Rahoton kenan, Samira Ibrahim, labarun SVTV.
To bar kuma mu leƙa jihar Yobe, inda ƙungiyar direbobin Najeriya reshen jihar ta Yobe suka nemi gwamnatin jihar da ta taimaka musu ta gina musu tashar mota irin ta zamani a garin Nguru.
Domin samar da cikakkiyar kariya da tsaron lafiyarsu yayin da suke gudanar da sana'arsu. Wakilinmu a jihar ta Yobe na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar direbobin NURTW a ƙaramar hukumar Nguru, Ɗanladi Ahmed da kuma Balarabe Muhammad, cewa suka yi suna da buƙatar mahukunta su duba su a samar musu da tasha, musamman ma inda za su rinka neman abincin nasu.
Gwamna, kukanmu da muke kawowa, ba mu da matsugunan da za mu zauna a tasha. Muna nan ga mu ne muna maleji a nan gurin. Nan gurin haya muka kama. Hayan nan da muka kama kuma, a kowane lokaci mai gidan nan in ya tayi wani aikin zai iya neman gunsa.
Mun biya haya ₦350,000. Mun yi ginin wannan rumfar, mun gyara wannan rumfar, mun gyara shi ma mun kashe ya kai 200,000 da wani abu. A taƙaice dai wajen 600 muka kashe a kuje. Kuma in shekara ta yi, kuɗin hayan mu ya ƙare. Wadda aka muke roƙon gwamnatin jihar Yobe, don Allah dan ba a taimaka mana da gurin da za mu koma a gyara mana.
Su ma wasu daga cikin direbobi a ƙaramar hukumar Gurin ga yadda suke cewa.
Zan miƙa wannan koken nawa ga shi mai girma gwamna. Tashan motar da za a samun mana a Nguru Local Government, muna neman tashan mota ta zamani. In Allah ya yarda, mun san kuma in ya ji wannan abin, Allah zai tabbatar mana. Sa'an nan da taimakon ƙaramar hukumar Nguru.
Musamman misali kamar wannan wuri da muke zaune cikin tashar mota, aka sanja shi yanzu ya zamanto kasuwa. To alhamdulillahi, ci gaba ne. Muna godiya ga shi ainihin shi gwamna wanda suka zo suka yi forming din wannan al'amari. To alhamdulillahi, muna godiya, mun gode, mun gode. Amma babban wani al'amari, wurin da muke zaune muke da buƙatar a sama mana wannan guri, don har yanzu ba mu da guri wanda za mu zauna a ciki.
A nasa ɓangaren, sarkin tashar motar Nguru ya ce babu shakka ya kamata a share musu hawayensu. Suka ce matuƙar dai aka sama musu inda za su rinka tsugunawa, to babu shakka za su farfado da yanayin tsugunan da suke a gefen titi.
Kukana ga gwamnatin jihar Yobe da local government da tarayya, muna kai kukanmu da taimaka a yi mana wata tashar mota da za mu haɗu duk gaba ɗaya waje ɗaya. Don yanzu revenue ɗin da muke karɓan ya raunana, kuma kowa ya tarwatse. In ka bi wancan za ka karɓa kan ka da wannan ya tashi. To mu dai muna neman gwamnatin jihar Yobe da ta local government da ta federal a nema mana tashar mota katuwa da kowa da kowa zai koma ciki, kamar yadda alfaharin sauran tashoshi suke.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa daga Damaturu, jihar Yobe.
To har yanzu dai muna a jihar ta Yobe, inda wakilinmu ya aiko mana da wannan rahoto kan sana'o'i a jihar.
Matasan masu gyaran waya da sai da waya a garin Nguru a jihar Yobe godiya suka yi da yabawa ganin yadda gwamnatin jihar Yobe ta samar musu da wuri nasu na kansu domin su tsuguna su rinka neman abinci a wannan wuri a garin na Nguru. Abdu Amisko da kuma Alhaji Ali Goni Bukar wasu daga cikin waɗanda suke gyaran waya ne, ga yadda suke cewa.
Wannan abun godiya ne sosai ƙwarai da gaske. Muna mika godiyarmu ga gwamnatin jiha da ta sama mana wannan guri ta bawa muke kasuwa. Akalla mu members a wannan waje mun kai sama da mutum 300 da wani abu. Gaskiya mun ji daɗi, wannan abun farin ciki ne, abun nuna murna ne ƙwarai da gaske, da kuma ganin an mana ƙoƙari yadda ya kamata. Gaskiya mun ji daɗi. Sakona ko sakonmu zuwa ga matasa shine wannan da ya harka ta sana'a ta rufa kai asiri ce wanda duka mun dogara da ita. Ko gobe ko jibi ma wani ma inda yana so ya shiga wannan harka, ƙofa buɗe take, zai iya zuwa ya shiga ya bi dokoki yadda ya kamata.
Muna mika godiyanmu ne ga shugabanni na jiha wa'anda suka yi ƙoƙari suka bamu wannan guri da muka zo muka zauna muke site wanda muke sana'a tamu ta harkar waya. Wa'anda da suka yi ƙoƙari game da guri da aka ba mu, muna mika musu godiya, kuma da godiya ga mai matuƙar muhimmanci wanda cewar ya kamata mu mika godiyarmu gare su. Kai, gaskiya ba ƙaramin daɗi muka ji ba, kuma wanda kuma muna godiya ga membobi da shugabanni na veterinarians wanda su ma daga ciki da sa hannunsu aka ba mu wannan guri.
A nasa ɓangaren, Abba Lawan Nguru, wani matashi da ya dukufa a kayan da na'in wurin sana'ar waya, ga yadda yake cewa.
Wannan guri kasuwa ce ta 'yan waya wacce gwamnatin jiha har zuwa karamar gwamnati ta local government suka mallaka mana ita domin ɗimbin.
Matasa mu zo mu nema abin da za mu rufa kanmu asiri 100%. Kuma ga matasa nan kaca-kaca, Allah da ikonsa ya bamu dama mun fito ana neman na kai duk don katsam. Gashi yau an mallaka mana guri wanda za mu zo mu nema, kuma ɗimbin matasa alhamdulillah gashi nan, ba ma iyakan matasa ba, har mata da yara masu tallafiya wata da masu abinci, duk ana zuwa a halarta a samu abin da
Daga ƙarshe, Hamza Haruna, wani mai sana'ar sai da waya da gyaran waya a garin Guru, cewa babu shakka sun yaba matuƙa da wannan tagomashi. Ya ja hankalin matasa da su rinka riko da sana'a, ganin cewa suna samun tallafin wurin da suka tsuguna domin samun sawa a cikin bakin salati.
Mu ba abin da za mu ce wa gwamnati sai dai alhamdulillah. Da gaskiya an ba mu waje ne temporary, muna kame kame. Yanzu gwamnati ta dube mu da idan rahama ƙarƙashin wannan jagoranci na Mai Mala, gwamna mai albarka, an ba mu waje permanent site, muna cin abinci. Gaskiya masha Allah, mun gode.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa daga Damaturu, jihar Yobe.
To daga jihar ta Yobe bari mu je jihar Kano, inda wakilinmu ya aiko mana da rahoton wani mutum ya sassare matarsa da kuma 'ya'yanta bayan da alkali ya raba aurensu a kotu. Sai dai saboda kauce ma saka masu hawan jini shiga wani yanayi, mun ɓoye bidiyo ɗin wannan lamari. Ga kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano da bayani kan wannan lamari.
Ranar 26 ga watan 1, 2021, da misalin ƙarfe 11 na safe, mun samu rahoto akan cewa kotun shari'ar Musulunci da ke Rano ta yi shari'a tsakanin miji da mata masu suna Bilyamin Abdullahi ɗan kimanin shekaru 28 da kuma Shafa'atu Sule 'yar kimanin shekaru 25 da suke ƙauyen Wutar Kara, ƙaramar hukumar Rano a nan Kano. Wanda bayan ta yanke hukuncin raba aurensu, bayan sun fito daga wannan kotu, shi wannan miji nata a da mai suna Bilyaminu ya ɗauko wuƙa ya biyo ta, inda ya caka mata wannan wuƙa a ka da kafaɗarta da kuma bayanta. Haka zalika ya ɗauki wannan wuƙar ya je caka wa yayanta mai suna Adamu Sale ɗan kimanin shekaru 29, wanda shi ma ya ji masa rauni a hannu da jikinsa. Bayan samun wannan rahoto, tuni muka je muka ɗauki waɗannan bayan Allah da gaggawa muka kai su babban asibitin Rano, wanda shi kuma wannan mai laifi 'yan sandanmu na kankace kwabo suka kamo shi. Yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya sa an dawo da wannan korafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai. Da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu na wannan aika-aika da ya yi. Daga binciken farko ya amsa laifinsa da cewa shi ne wannan shari'a ba ta yi masa daɗi ba, ya ɗauki wannan wato mugun ɗanyen kai, wanda yanzu haka mun fara kama shi ma da laifi guda biyu: wannan laifin munanan raunuka da ya ji musu da kuma yunƙurin kisan kan wannan matar tasa a da. Da zarar mun kammala bincike, ko shakka babu za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya girba abin da ya shuka. Me sunanka?
Sunana Adamu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 29.
A ina kake da zama?
Wutar Kara da ke karamar hukumar Rano.
Ya kuke da wannan matar?
Ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya.
To me ya faru?
Mun je kotu ne. Alƙali ya raba musu aure tsakanin shi da ita. Kuma to mun tafi gida. A hanyar mu ina son tare mu taɗa mata ba mu tafi. Ashe yana bin mu a baya. Ban sani ba. Sai zaro wuƙa. Zai cike ni ita hinta ta ce wane ta kira sunana. Mun an kara bani sai jin wuƙar ne a jikina. Ya hau ni da sara. Sai na faɗi ƙasa. Ya ci gaba da sara ta. Sai na tashi da ƙyar. Na samu na gudu cikin jama'a. Mutane suka yi wa kanshi. Ya ja tunga ya ja wuƙa. Ya zo mu ɗin duwana ije. Shi ma zai buga mar. To daga nan iya abin da sani kenan jiri ebe ni. Zan faɗi.
Dama shi mijin nata ɗan garinku ne, ya kuke da shi?
Ɗan garinmu ne.
Akwai alaƙa ta dangi ko ta jini?
Akwai alaƙa ta jini kuma abokina ne ma.
Abokinka ne?
Eh.
To ya kuke da wace irin alaƙa ce a tsakaninku?
Alaƙa ce da kawai ta gari dama.
To a ina da ina ya yanke ka?
Ya yanke ni a hammata, sai hannuna, sai kuma nan bayana.
To yanzu dai gashi Allah ya taimake mu, 'yan sandanmu na kankace kwabo sun cafko shi da wannan yunƙuri da ya yi na kisan kai. Yanzu me kake so?
Yanzu muna son a bi mana kadin abinmu kawai, hukuma ta ƙwatar mana 'yancin mu.
To masu iya magana sun ce a taɓa kiɗi a taɓa karatu. Don haka bari mu ji wasu huɗubobi da wasu malaman addinin Islama suka yi ga al'umma. Daga cikin malaman har da wani jami'in ɗan sanda a jihar ta Kano.
Lalle ya zama wajibi a kanmu mu tsayu da haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki a kanmu, mu bi dokokinsa da shari'o'insa, mu sani cewa mu halittunsa ne, mu bayinsa ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki in ya ga dama cikin ƙyaftawan ido zai halakar da mu baki ɗaya, kamar yadda ya yi da Adawa da Samudawa, wadda suka fi mu lafiya, suka fi mu girman halitta. Wadda Adawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su, ya ce bai halicci wata al'umma mai ƙarfi mai lafiya irin ta ba. Haka Allah ya faɗa, Allah ya ce allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Allah bai halicci irinsu ba a doron duniya. To amma da suka ƙi bin umarnin Allah, suka ƙi bin abin da Allah ya aiko annabinsu da su, ba su gagari Allah ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da su cikin ƙyaftawan ido, ya aiko musu da wata iska. Ga Samudawa da Allah ya kifar da su, wanda su ma suka ƙi bin umarnin Allah. Lalle ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, musamman muna cikin irin wannan yanayi da jarrabobi daban-daban da fitintinu daban-daban suka addabe mu, wanda wallahi wannan duka sakamakon laifukanmu ne, sakamakon abubuwan da muke aikatawa ne. Ba don ma 'yan kaɗan a cikinmu na gari ba, to da Allah Maɗaukakin Sarki ya tada duniyar gabaki ɗaya, ba kuma don addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
To ga kuma huɗuba ta biyu.
Yan uwa, zuciya idan tana son yin rowa, to tana ɗora ɗan adam akan waɗansu abubuwa, ta kira shi zuwa ga cutuwa, ta kira shi zuwa ga yanke zumunci, ta kira shi zuwa ga cutar da iyaye. Dan idan ka kasa isar da zumuncin da magabatanka suka kulla suka tafi, kai ka bari ya yanke, to ka cutar da su. Ita wato rowa ita ce take sanya yanke zumunci, ta hana ɗan adam ya ba da haƙoƙi na wajibi, har ma ta dinga ziga ɗan adam ya dinga aikata mummunar mu'amala, ya dinga yin algusu, ya dinga cin riba, har ya dinga aikata dukkanin abin da ya kama da wannan, har ta kira zuwa ga dukkanin ɗabi'u ɗabi'u miyagu da dukkanin ɗabi'a kyakkyawa a ce mutum yana nisantar ta. To me ake ce da shi ijabul mar'i bi nafsihi? Aka ce wannan yana daga mafi girman abin da yake halakar da ɗan adam. Yana daga cikin abubuwa mai hankali yana tsorata akan ijabul mar'i bin nafsi, domin shi jin mamakin kai shi ke ɗora ɗan adam zuwa ga girman kai, shi yake sa shi tinƙaho, shi yake sa shi ya ruɗu da kansa, kuma shi ne babbar hanya ta alfahari da jin isa da tinƙaho. Shi ne zai baka dama ka tirsasa ka wulaƙanta halittar Allah Maɗaukaki sarki, wanda wulaƙanta halittar Allah yana daga mafi girman al'amura. Imamu Zamakhshari yana cewa jin mamakin abin da mutum yake da shi ba wai dan yana tuna ya gode wa Allah ba, ya ce ita ce fitinar da Allah ya jarrabi malamai da ita. Mamakin girman fitina aka ce ta keɓanci malamai, kamar yadda hasada ta keɓanci malamai. To ijabul mar'i bin nafsi mafi yawa an fi samunta a wajen malamai.
To yanzu kuma bari mu dubi matsalar corona, wato cutar mashaƙo.
Tun bayan da hukumomin lafiya a ƙasar nan suka fara jan hankali ga gwamnatoci kan ɗaukar matakan kare kai daga cutar corona a karo na biyu da a yanzu ake fuskanta a ƙasashen duniya, musamman ma a sha'ani na mu'amala da haɗuwar jama'a. Hakan ce ma ta sanya a wani mataki na yaƙi da cutar, gwamnatin jihar Kano ta gana da ɓangarori na shugabannin manyan makarantu da na makarantun sakandare da firamare, kasuwanni, tashoshin mota da sauransu kan amfani da ƙa'idojin kariyar daga cutar. Kewayen da muka gudanar a wasu manyan makarantu da na sakandare da firamare da ke jihar Kano don ganin irin matakan da suka ɗauka na kare ɗaliban daga kamuwa da cutar ta corona. Ana iya cewa an ɗauki matakai na tabbatar da kare yaɗuwar cutar ta hanyar sanya takunkumi a wasu manyan makarantu da ke Kano, sai dai kuma akwai ƙarancin wadataccen ruwan wanke hannaye ko tilastawa a yi amfani da su a makarantun, yayin da yawancin ɗalibai a makarantun sakandare da firamare ke zuwa makaranta ba tare da sanya takunkumin rufe fuska ba, duk da cewa wurare ne na haɗuwa. Kan hakan ne ma na yi ƙoƙarin ji daga shugaban hukumar kula da makarantun sakandare Dr. Bello Shehu, sai dai hakan ya ci tura. Dr. Ɗanlami Hayyo Ungogo shine shugaban hukumar kula da makarantun firamare ta jihar Kano. Ya yi min ƙarin haske kan matakan da suke ɗauka a makarantunsu na firamare kan daƙile yaɗuwar cutar.
To yanzu a dawo wannan da muka yi ta yanzu, mai girma gwamnan jihar Kano an sake rarraba waɗannan kayan, an ba da umarni a rarraba wannan kayan wanda duk samu ba nan gaba kaɗan za ka ga sun samu nasu gaskiya. Domin gaskiya an ba da umarni a fito da face mask har wajen miliyan 1 da wani abu.
Kuma yaran nan za a rarrabawa. Sannan kuma mu daga nan SUBEB mu ma muna ta ƙoƙarin mu mu ga mun tabbatar da hand sanitizer ta isa ko ina da ko ina insha Allah. Sannan bayan hakan mai girma gwamna bai gushe ba a nan har sai da ta kai ta kawo aka haɗa key stakeholders akan harkar ilimi. Ni aka umarce ni in kawo headmastoci, wakilan headmastoci da daraktoci na gaba ɗaya. Muka je aka yi mana bayani, ma'aikatan lafiya suka yi mana bayani akan wannan second wave na COVID-19 ɗin nan. Kuma gaskiya mun karu a ilimantar, sannan kuma ilimin da headmastoci nan suka ɗauka su ma za su je su faɗaɗa abin a LEA LEA. Zo dai kawai ɗan sauƙi ma da aka samu, su ma'aikatan lafiya da suka ce mana yara ƙanana yan ECC a private school, yan pre nursery, nursery 1, nursery 2, su kuma aka ce no need, ba sai sun sa face mask ba, saboda su yanzu huhu da sauran organs ɗinsu yanzu yake girma, yanzu yake idan ka sa face mask ka rage masa ƙarfi, saboda haka su ba sa buƙata, ba za su kama da wuri ba su ƙananan yara. To amma kaga wannan tunda su suka faɗa, da mu ne muka faɗa ma sai a ce, amma tunda ma'aikatan lafiya da kansu suka faɗi wanda kaga alhamdulillah, ko an je an ga ECC ba face mask ko yan pre nursery, nursery 1 ba face mask, wannan ma'aikatan lafiya ita ta ba da wannan umarnin, ba damu.
Kan batun rage cunkoso ko ba da tazara a makarantun kuwa.
Ai ka san dama tun lokacin da aka yi corona an rufe makarantu wajen watanni wajen 6 ko 7 an rufe makarantu. To cikin wannan lokacin kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da umarni a giggina sababbin ajujuwa da dama, wasu kuma a gyaggyara su, saboda dama an gane za a samu matsalar cunkoso. To wannan yasa za ga akwai makarantu da dama da sun tafi hutun corona babu gini, yanzu kuma da aka dawo su daga sabon gini har an yi an gama. Wani aji ba gyara, yanzu kuma ga gyara an yi, kuma yanzu ma still muna kan gyara wasu da yawa da gaske.
Sai dai kuma hukumar kula da makarantun firamaren ta jihar Kano ta yi kira ga iyaye ko masu hali da su tallafa wa gwamnati, musamman ta samar da ƙyallen rufe fuska ko abin wanke hannu daga kamuwa da cutar ta corona. Sannan kuma iyaye su tabbatar da 'ya'yansu suna sanye da tufafi masu sanya ɗumi kafin sanya yunifom a jikinsu. Mai rahoto Yusuf Idris Gama.
To koya ake kula da faɗakar da al'umma game da wannan cuta?
Masana harkokin lafiya da hukumomi da ke da alhakin wayar da kan mutane kan hanyoyin kare kai daga annoba ta COVID-19 sun bayyana sanya takunkumi da rufe fuska da hanci da nisanta shiga cunkoso da wanke hannaye da sabulu da kuma yin amfani da sinadaran kashe ƙwayoyin cututtuka a matsayin matakan kariya. Idan muka yi duba ga sauran nahiyoyi da ke duniya kuwa, nahiyar Turai na da adadin mutane miliyan 28,767,790 da suka kamu da wannan annoba, inda aka sallami mutane miliyan 15,926,721, yayin da cutar ta hallaka mutane 659,063. A yankin Asiya kuwa da cutar ta bullo daga can, an sallama akalla mutane miliyan 22,465,100 waɗanda suka kamu da cutar, yayin da mutane 362,889 suka rasu, inda mutane miliyan 20,883,150 suka warke. Ita kuwa nahiyar Afirka, mutane miliyan 3,407,537 ne suka kamu da cutar, inda mutane miliyan 2,852,182 suka warke, sai kuma mutane 83,874 da suka rasu a sakamakon cutar ta corona. A nan gida Najeriya kuwa, hukumar da ke daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC, cikin bayanin da take fitarwa a kowane dare, ta bayyana cewar zuwa jiya Alhamis adadin mutane da suka harbu da cutar ta corona sun kai 118,038, inda mutane 99,300 suka koma gidajensu bayan tabbatar da cewa sun warke daga cutar ta corona. Sai dai kuma hukumar ta ce an samu rasuwar mutane 1,490. Alƙalman da hukumar ta fitar sun nuna cewa an samu ƙarin mutane 1,483 da suka kamu da cutar ta corona a jiya, sannan kuma jihar Kaduna ce kan gaba da mutane 545 da suka kamu da cutar a jihar. Haka kuma babban birnin tarayyar Abuja na da mutane 235 da suka kamu da cutar, yayin da kuma jihar Filato ke da mutum 127 da suka kamu da ita. A Kano kuwa mutum 46 ne suka kamu da cutar ta corona, yayin da jihar Gombe ke da mutum 30, Sokoto mutum 12, Zamfara kuma na da mutum 10. A cewar hukumar ta NCDC, mutum 5 ne suka mutu cikin sa'a 24 da ta gabata, sannan an salami mutum 504 bayan sun warke daga cutar ta corona. Akwai buƙatar dai al'umma su ƙara ƙaimi wajen kulawa da dukkanin matakan da masana harkokin lafiya suke bayyanawa a matsayin hanyoyin kariya daga wannan annoba ta COVID-19. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Adamu Abdullahi.
To sai kuma batun zaizayar ƙasa wanda wakilinmu a jihar ya haɗa mana, ga kuma rahotonsa.
Gwamnatin tarayya ta shirya kashe maƙudan kuɗaɗe ne domin ceto al'ummar yankunan Ladanai zuwa 'Yan Kaba zuwa Gayawa da suka jima suna fama da ibtila'in zaizayar ƙasa kamar yadda ake gani. Sai dai akwai fata na ganin nan ba da jimawa ba al'ummar waɗannan yankuna sun sake dawowa wannan waje domin sake samun matsugunni. Kamfanin nan na cikin gida Najeriya da ya shahara wajen yin gine-gine da kayan aiki da ake samarwa a cikin gida na UYK shine zai yi wannan aiki na ceto bisa sahalewar gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari. Katafaren kamfanin na UYK mai gine-gine ya ce ya shirya tsab domin ceto al'ummar yankunan da zaizayar ƙasa ta addaba, kuma a yanzu aka mayar da waɗannan wurare na zuba shara da dagwalon masana'antu. Yayin ƙaddamar da fara aikin, sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, wanda ya samu wakilcin Alhaji Sani Babba, babban jami'i a ofishin kula da zaizayar ƙasa na ofishin sakataren gwamnatin tarayya, ya bayyana dalilan miƙa aikin ga kamfanin cikin gida na UYK da kuma dalilan bijiro da wannan katafaren aiki na gyara inda zaizayar ƙasa ta lalata a nan Kano.
Dalilin yin wannan aiki, sama da shekara 40 unguwar suna fama da wannan damuwa. Gwamnatoci da suka zo da dama, gwamnatoci da suka zo da dama, gwamnatoci da suka zo da dama sun yi ƙoƙari su yi wani abu, amma Allah bai yi ba. Amma mutanen community din, al'ummar wajen, sun yi ƙoƙari iya inda za su iya yi, sun tabbatar da cewa sun ɗan yi wani abu. In ka ga wannan aikin, in ka tsallaka can, ai ba iri ɗaya ba ne. So mutan community ne suka yi wannan abu saboda masifar ta ishe su. So sai dai gwamnati kuma ta yi ƙoƙari yanzu a ƙarƙashin wannan office namu na ecological, muka zo muka ce ga baki ɗaya su tsaya.
Yayin da yake tsokaci, babban jami'in gudanarwa na kamfanin UYK Alhaji Aliyu Abdullahi ya ce irin wannan aiki a wajensu ba farau ba ne, sannan ya gode wa shugaba Muhammadu Buhari saboda zaɓar kamfaninsu da aka yi a matsayin kamfanin cikin gida da zai gudanar da wannan aiki na sake farfado da wajen da zaizayar ƙasa ta lalata, wanda ya ce nan da watanni 12 za su kammala aikin.
Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, kowa ya san yadda hamada take kwararowa, musamman nan arewacin Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da muke ganin cewa insha Allahu zai taimaka wajen kare communities ɗin da suke nan around wannan area ɗin na Ladanai. Kuma ba ƙaramin aiki ba ne, kuma yadda muka ɗau alkawari a yarjejeniyar da muka shiga a gwamnatin tarayya, bi iznillahi ta'ala za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa mun yi aiki mai inganci.
Tuni dai al'ummar yankunan da aikin zai shafa suke ta murna kuma suke fatan alkhairi ga kamfanin na UYK. Kuma mai garin Tsamiya Babba a ƙaramar hukumar Gezawa, Malam Jibril Magaji, shine ya yi magana a madadinsu.
Alhamdulillah, ka san lokacin ya canja, rashin tsaron ya kai, kuma kamar yadda nake magana, garinmu na Tsamiya Babba da ɗan ƙarami ne, amma yanzu akalla kamar yadda nake magana, in dai dagaci za a yi a garin nan, za a samu kamar dagaci 10 wanda sun kai yawan dagatai guda 10 a ƙaramar hukumar Geza. Mutumin da ya go Tsamiya Babba daga shekara 5 abin da ya kan zo, akalla akalla ya kai kusan 800.
Akwai dai fata na sake ba da irin wannan gagarumin aiki ga kamfanin na UYK a wasu ƙananan hukumomin jihar Kano ko wajen Kano don ganin an ceto wuraren da zaizayar ƙasa ta lalata.
To madalla. Yanzu kuma sai rahoton wasanni wanda wakilinmu a jihar ya haɗa mana.
Cibiyar nan ta tarihi da ƙididdiga akan harkokin wasanni ta duniya, IFFHS, ta bayyana sunayen 'yan wasa 11 a kowane wuri da ake fafata wasan ƙwallon ƙafa a matsayin 'yan wasan da suka fi kowanne fice a shekaru 10 da suka gabata, tun daga shekara ta 2011 zuwa ta 2020. 'Yan wasan da suka haɗar da ɗan ƙasar Morocco guda ɗaya, ɗan ƙasar Ghana guda ɗaya, Algeria tana da ɗan wasa guda ɗaya, Gabon guda ɗaya, Abrikos 'yan wasa biyu, ƙasar Masar na da 'yan wasa guda biyu, yayin da Senegal ma take da 'yan wasa guda biyu, sai Najeriya mai ɗan wasa ɗaya da suka haɗar da mai tsaron raga na wa'annan ƙungiya mutum 11 shine Bisin Inyama na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles. Sai masu tsaron baya da suka fi kowanne fice a shekarun guda 10 su ne suka da Eric Bailly na Manchester United, Khalid Koulibaly, Mehdi Benatia da kuma Ahmad Fati. Yan tsakiya sun haɗar da Riyad Mahrez, Andre Ayew, Yaya Toure, Sai masu zira ƙwallo 'yan gaba da suka haɗa da Sadio Mane, Aubameyang da kuma Muhammad Salah. Shirye-shiryen fafata wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasa, National Sport Festival, ya shiga makonni 3 na ƙarshe da ake sa ran a fafata shi a cikin wannan wata na Fabrairu, tun daga ranar 14 zuwa ranar 28 ga watan. Sakamakon ɗage shi da aka yi a shekarar da ta gabata da aka shirya gudanar da shi a watan Janairu saboda ɓallewar annobar COVID-19. Sai ga shi mahukunta ɓangaren lafiya na yin gargaɗi da kada a yadda a fafata ita gasar, domin fafata ta zai kasance tamkar cacace da rayukan al'umma. Wani ƙwararren likita kuma malami a Jami'ar Obafemi Awolowo, Profesa Adedeji Onayede, shine ya yi wannan gargaɗin. Wani shahararren ɗan damben boxing, Joe Joyce, ya amana cewa Tyson Fury ka iya doke Anthony Joshua a wani dambe da aka shirya za su gudanar, kuma aka sanya masa zunzurutun kuɗi fan miliyan 200. Joyce yana da ƙwarewa ta sanin yadda dukkanin waɗannan 'yan wasa guda biyu suke wasan su tsakanin Anthony Joshua da kuma Tyson Fury, saboda dukkanin su biyun ya taɓa fafatawa da su kuma dukkanin su ya doke su. Shahararren ɗan wasan ƙwallon kwando da yake fafata wasansa a gasar ƙwallon kwando ta ƙasar Amurka, Victor Oladipo, ya samu maki zunzurutu 25 a wasan da Houston Rockets ta samu nasara a wasan zagayen gwab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, inda ta doke Trail Blazer da ci 104 da kuma 101. Tun da farko dai sai da Blazer suka yi gaba a zagaye na farko na wasan, amma daga bisani Rocket suka farfado, inda kuma Oladipo ya kasance zakara wajen tabbatar da nasarar ta Rocket. Ci gaba da fafatawa a gasar ƙwallon kwando ta NBA ta ƙasar Amurka. Ƙarshen rahoton kenan, Spasho Balaci ɗayan gurasa daga fagen wasanni.
To madalla, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na rahotanni daga jihohinmu. Ni Rahama Ibrahim Dosara na barku lafiya.